Wato ka gane, akwai batu guda ɗaya kuma yana da kyau mutane su san wannan. So da yawa nakan ji ana ta min batu akan abin da ya shafi wai wane ne ya fi cancanta a cikin waɗannan 'yan takarkarin namu waɗanda suka fito a yanzu, wanda suke zaurawan wannan ƙasa. Kullum ina yawan faɗa, mutane in dai za su yi abin da ya dace, za su ajiye ƙwarya a gurbinta. To mutane kar su ɗau son zuciya. Mutane su duba qualities kamar guda huɗu wanda su ne wato ma'aunin farko wanda za ka duba ka ga wane ne yanzu ya kamata ya gaji wannan ƙasar tamu. Na farko, ka duba ga wane ne wanda yake da cikakkiyar lafiya. Babu wani abu da yake gudana a yanzu, musamman abin da ya shafi aikin al'umma. Ko mene ne sai da lafiya. Rubutun nan da kake gani, in aka ce yau baka da lafiya, hannun da zai riƙe biron ma ba zai yiwu ba. Na farko kenan. Na biyu, wane ne wanda ba son ya tara abin duniya ne a gabansa, wanda yake ganin cewar hujja jari ita ce kan gaba? Duk mutumin da ya zamanto cewar dukiya yake so ya tara, kuma ya gamsu da cewar 'ya'yan al'umma ba kamar 'ya'yansa suke ba, ba zai iya riƙe al'umma tamkar yanda zai iya riƙe 'ya'yan wasu ba, to wannan ma bai cancanci ka zaɓe shi ba. Za ka duba cewar wane ne wanda ya yi aka gani, tested and trusted. To dole sai ka duba waɗannan qualities ɗin, misali guda uku ma kawai da na gaya maka. Sannan kuma ka ga ma wane ne wanda ya yadda da cewar duk wanda zai yi ba daidai ba za a yi masa ba daidai ba. Ma'ana abin da nake nufi, mutumin da bayi da tsoro, mutumin da yake da jajircewa. To in ka duba waɗannan siffofi, na san ko maƙiyan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso za su tabbatar maka da cewa shi ne ya cancanci ya riƙe wannan ƙasa tamu a daidai wannan lokaci. Amma ana magana cewar Obi ko ka ɗauko Bola, kowa in ka ɗauko, musamman ka ɗauko Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar, ni abin da nake fahimta a wancan lokacin ko da muka bi shi muna ainihin PDP gaba ɗaya, kalmomin da suke fita daga bakin Alhaji Atiku Abubakar ya nuni da cewa ɗan hujja jari ne. Irin wannan abin da muke tsammani gwamnatin Buhari ba za ta yi ba, yau gashi shi muka gama a ciki tsamo-tsamo. Duk wani abu da yake faruwa daman magana ake yi ta hujja jari, magana ce ta a sai da al'umma, magana ce ta a fito da dukiya a yi amfani da ita a yi zaɓe. Ko in ka duba yanzu abin da PDP suka yi yanzu misali, da abubuwan da muke ji na zargin daloli da irin su Alhaji Atiku Abubakar suka fito, to duk wanda zai ɗauko kuɗi ya ba wa al'umma su zaɓe shi, shi kake tsammani sa rai zai maka abin kirki? To mutane dai, ni a iya fahimta ta, su farka daga baccin da suke, kuma su tsaya su yi abin da za su zo ko a wajen Allah, Allah ya tambaye su, za su ce sun yi abin da ya dace. Suna ganin sun yi iyawarsu, to sauran su bar wa Allah. Domin me? Ka zaɓi shugaba nagari, shugaba adali, shugaba da yake kishin ka, ya yarda da cewar irin rayuwar da 'ya'yansa suke yi ita yake so 'ya'ya su yi. Duk al'ummar da ka ba su ilimi, ka taimake su, ka gama da su. Kowa ya riga ya sani Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba daga nan ba. Kullum menene fatansa? Ya mai da wanda ba kowa ba ya zama kowa. Da yawa mutane sun danganta mu da a baya muna yin Atiku ba. To ai ba ma ni ba, har shi Oga Kwankwaso, ai kowa ya yi Atiku. Saboda Kwankwaso mutum ne wanda yake da siffofi da aka faɗa na mutanen kirki. Mutum ne mai cika alƙawari, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai gaskiya. Ba za ka yi alƙawari da shi ya saɓa ma ba. A lokacin da aka yi primary election na wancan lokacin, Allah ya ba wa Alhaji Atiku Abubakar dama, ba wanda zai anti, in dai kai ɗan jam'iyya ta gari ne, ba za ka yi wa jam'iyya antifati ba. Oga an zo an yi lallashi bisa alƙawari da aka yi, aka ce da shi to ya zo a yi tafiyar nan, har aka ba shi director campaign na Atiku na zone, kuma ya karɓa, kuma da ni ɗin nan ake tafiya a jirgi, haka muke tafiya ko ina ake campaign akan Allah ya ba Alhaji Atiku Abubakar. Amma ka ƙyale ba yan gaza gani da masu faɗaɗa abin da suke so su faɗa, irin maganganun da ba faɗa ba. Ai oga sai shi, ai an kawo kuɗi bai yi Atiku ba, ai yayi zale, ai miliyan kaza. Wanda alai in ka tsaya ka duba Abubuwan da aka zo aka yi a gaban mu aka yi, kuma an yi duk abin da ya dace. Kawai dai su al'umma kullum ba za su faɗi alheri ba sai dai sharri. To da haka irin waɗannan abubuwan mu kullum muna ƙara kira, musamman ku yanzu da kuke da dama, kuke da sauran lokaci. Kar ku sake ku duba abin da ba zai muku amfani ba. Dan abin da za a baku da bai taka kara ya karya ba. Magana ce ta duk abin da za a baka watakila ba zai wuce kuɗin buhun shinkafa ba. Ya yi yawa da na mai ₦50,000 ko 60 a zaɓe, ba ma kowa zai iya bayarwa ba. A duba cancanta, a duba wanda zai iya, a duba mai kishi, a duba mutum jajirtacce mai lafiya, a duba mai ƙarancin shekaru, a duba mutumin da ya gwada aka gani, tested and trusted. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamna a jihar Kano, kowa ya ga abin da ya faru a lokacin da ya gwamnati. Ba magana ake ta Alhaji Atiku Abubakar ba yanzu, in ka duba ko shekaru ma sun cin masa, kuma magana ce ta qualities. Quality dai magana wadda mutum zai zo yi abu wanda ya dace a lokacin da ya dace, kuma ba tare da yana ɗaukar dukiya ya bayar ba. A'a, duk wanda ga yana son Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, yana son sa ne saboda cancantarsa, yana son sa ne saboda kyautata zaton cewar in Allah Subhanahu wataala ya ba shi dama, wannan hali da muke ciki zai zama tarihi da izinin Allah. Kowa yana kyautata masa zato. Da haka ni da ƙarshe ina cewa da ku, ku dage, kuma musamman abubuwan da suka faru a wannan lokaci na jita-jita da ake wai ba za a ba da zaɓe ba, za Alhaji, babu wannan maganar. Kowa ya gaji. Duk wanda yake tunanin zai zo wai ya ƙwace zaɓe ko ya wani abu, ko ya wani abu na rashin, to gashi ga al'umma ne. Da haka assalamu alaikum, ina ganin da wannan ma kaɗai ya isa in fahimtar da ku cewar wane ne Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Assalamu alaikum.